Duka mai hankali wanda hankalinsa yake lafiyayye ya san cewa wanda duk yake da kamalar ilimi, wanda duk yake da kamalar ilimi, cikar ilimi, to babu shakka yana da kamalu takdir. Waɗannan abubuwa tare suke, babu shakka wanda yake da kamalul ilmi yana da kamalul takdir. Abubuwan duk da zai kaddara, zai kaddara shi ne cikin ilimi. Wannan yana daga cikin lawazimi kamal ilmi, yayi abubuwa sannan ya kaddara komai, komai ya sanya shi a bigiran da ya dace. Sannan duk wanda yake da kamalu taqdir, to babu shakka kuma yana da hikima cikin duk abin da yake. Abin da ya ɗauke su zuwa ga wannan tunani, rashin hararo hikimar Ubangiji a cikin duk abin da yake. Duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Hakimun ne, yana cikin sifarsa alhakim, wa huwa alhakimul khabir. Yana da cikakken hikima, yana da cikakken ilimi. Saboda haka babu wani abu da yake faruwa cikin aikin Allah wanda babu hikima a cikinsa. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa halittar wani abin da yake matsala ce tsantsa ba, sharrun mahd, sharri tsantsa babu shi a cikin halittar Allah. Babu baya halittar wani abu da sharrinsa yake da rinjaye, baya halittar wani abu da sharrinsa da alherinsa suke daidai wa daida. A gurin Allah babu wannan. Tana yiwa wani abu na aikin Allah kai bai maka ba, to wannan kai ta shafa, amma ba Allah ba. Mutum ya yi sata an kama shi an datse masa hannu, wanda shi ta shafa. Datse masa hannun hikima ne a gurin Allah. A duk cikin abin da Allah ya halitta akwai hikima, ka santa ko baka santa ba. Mafi sharrin abu da Allah ya yi shine halittar Iblis, amma babu hikima a ciki. Akwai hikima a cikin halittar Iblis, shine dai ƙarshe. Duk wani tsiya da wani zai sai ce sharrin shaiɗan ne. Zaka duk wani sharri daga wajen shi yake fitowa. Duk aika aika da aka tsare shi aka tsitse shi, ce dan Allah ya haƙuri, sharrin shaiɗan ne. To shi kansa halittar shaiɗan din a gurin Allah alheri ne. A gurin Allah alheri ne, dan ba ko dan kuwa dan ya zama ma'auni na gane abu mai kyau da mara kyau. Inda babu shi ba za ka iya gane abu mai kyau da mara kyau ba. Shi yasa duk abu mara kyau da gudu sai ka tura masa, saboda ka fahimci cewa shi ne ma'auninka na gane abin nan. Yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi haramta giya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, min amali shaytan. Ya jingina wa abun zuwa ga shaidan, aikin shaidan. Duk abin da aka ce amalu shaitan to bai da kyau. Saboda shaidan samuwarsa a cikin halittun Allah ma'auni ne da yake bambance na ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Sannan a nan ne Ubangiji subhanahu wataala zai jarraba bayansa da waɗanda za su yi masa biyayya dan su samu sakamakon, da wanda za su saba masa dan samu mummunan sakamako. Dan ya zamana babu wannan, babu shaidani, babu wani wanda zai kawo tsiya a duniya, babu wanda zai kawo ayyukan banza. To ta ya za a gane wanda mai ƙoƙari ne, wanda bai da ƙoƙari? Ba wani abu da za a gane wanda mai ƙoƙari ne ya cancanci kaza, wannan kuma bai yi ƙoƙari bai cancanta ba, ko wannan ya yi ƙoƙari sosai, wannan ƙoƙarinsa bai kai na wannan ba, ba za a gane ba. Ita kuma duniya asali Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta ne dan wannan jarrabawar, to kuma sai ya yi ta ya kawo ku kuma ba jarrabawar. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan wannan Allah ya halicci duniyar da duk abin da ya kinsa a cikin ta, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan jarrabawa ce dan a ga waye zai ci ya samu sakamako mafi ɗaukaka, waye kuma zai yi ƙasa. Ashe kaga cikin halittar da Allah ya yi na shedan da shedanu akwai hikima a gurinsa.
Mutum ya fada ciki da sakacinsa, wannan kuma abin sharri ne a wajensa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala la yunsabu ilaihi sharrul mahd. Duk da cewa komai ka gani halittarsa ce, amma a cikin halittarsa ba tsantsan sharri. Ce wal khairu kulluhu bi yadayka wash sharru laysa ilayk, tabarakta wa ta'alayt. Haka annabi yake faɗa hadisin Ali ibn Abi Talib da yake cikin sa Muslim. Wash sharru laysa ilayka. Saboda haka ba a jingina wa Allah sharri.